Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma kaftin ɗin Ingila Harry Kane, mai shekaru 29, ya kasance wanda Manchester United ke hari a wannan kakar wasan, duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na son ganin ɗan wasan ya ci gaba da fafata mata ƙwallo, kamar yadda wani rahoto ya bayyana a ƙasar Ingila. A nan kuma, ɗan wasan gaban Tottenham ɗan ƙasar Brazil Richarlison, mai shekaru 25, ya shiga jerin 'yan wasa irin su Kylian Mbappe na Paris St-Germain da Faransa mai shekaru 24 da kuma ɗan wasa Goncalo Ramos na Benfica mai shekaru 21 ɗan ƙasar Portugal a matsayin wanda ake sa ran za su maye gurbin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mai suna Karim Benzema mai shekaru 35, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, tsohon ɗan wasan Manchester United Paul Parker ya caccaki ɗan wasan tsakiya na Manchester United McTominay, yana mai cewa ya kamata ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Parker ya ce McTominay ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasarsa ta ƙasar Scotland Celtic ba zai iya buga wasa ba bare Manchester United. A nan kuma, Real Madrid na son Mbappe amma kuma fatansu shi ne su cimma yarjejeniya da shi idan kwantaraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta PSG a shekara ta 2024, inda suke ganin in kwantaragin nasa ya ƙare za su ɗauke shi a matsayin kyauta. A nan kuma, Juventus na kuma son ɗaukar ɗan wasan Richarlison na Tottenham domin ya maye mata gurbin ɗan wasanta na ƙasar Serbia Dusan Vlahovic, mai shekaru 23, da ake sa ran zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. A nan kuma, Mbappe ya tuntuɓi Real Madrid a kakar da ta gabata tare da wakilinsa, inda ya ce masa ya yi nadamar sabunta kwantaraginsa da PSG ba tare da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ba, wato Real Madrid. Mai buga tsakiya a Manchester City ɗan ƙasar Jamus Gundogan, mai shekaru 32, ya kasance cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke hari a ƙarshen wannan kakar wasan ta bana. A nan kuma, tsohon kocin Chelsea Thomas Tuchel, mai shekaru 49, ya ce ba zai maye gurbin mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin ba, wato Antonio Conte, muddin ƙungiyar ba ta samu ta shiga gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai ba na kakar wasa mai zuwa, kamar yadda ya bayyana. A nan kuma, Inter Milan na nazarin ɗauko tsohon kociyanta Antonio Conte, mai shekaru 53, domin ya maye gurbin kociyanta na yanzu. Conte na iya barin Tottenham a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma wasu rahotannin sun bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta maye gurbinsa da Jose Mourinho na ƙasar Portugal mai shekaru 60 ko kuma tsohon kociyan Chelsea Thomas Tuchel ɗin mai shekaru 49, kamar yadda wani rahoto yake bayyana. PSG tana da kasafin Euro miliyan 80 a wannan kaka kuma za ta buƙaci sayar da ɗan wasa Neymar mai shekaru 31 ko kuma Messi mai shekaru 35 domin samun damar sayen wasu sabbin 'yan wasan, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, Milan Skriniar, mai shekaru 28, ya yanke shawarar barin Inter Milan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain. A nan kuma, Inter Miami da ke ƙasar Amurka da wasu manyan shahararrun kulob-kulob da ke faɗin duniya suna ƙoƙarin jawo ko in ce shawo kan Messi domin ya fafata mata wasanni. St-Germain za ta yi yunƙurin sayen Erling Haaland, ɗan wasan gaban mai shekaru 22 daga Manchester United domin ta haɗa shi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa Kylian Mbappe, mai shekaru 24. A nan kuma, Manchester United na shirin mayar da Harry Kane, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham mai shekaru 29, mafi tsada a tarihin gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, AC Milan ta janye daga shirinta na raba Naby Keita da Liverpool, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ta ƙasar Italiya ta bayyana cewar ɗan wasan ya yi mata tsada ganin yadda ɗan wasan ya buƙaci kuɗi masu yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Ɗan wasan mai shekaru 28, wanda baya jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Liverpool. A nan kuma Chelsea na shirin sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙasar Holland Frenkie de Jong, duk da ɗan wasan ya bayyana cewar ba shi da burin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kakar wasa mai zuwa. Tottenham na shirin sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton Jordan Pickford, ɗan wasan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila da Everton, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Ɗan wasan mai shekaru 29, ƙungiyarsa ta Everton tana buƙatar ɗan wasan da ya sabunta mata kwantiragi, sai dai ana ganin zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham take masa ba lallai ba ne ya bari ya sabunta kwantiragin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland da kuma abokin wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham a ƙarshen wannan kakar wasan, inda Madrid take ƙoƙarin duk yadda za ta yi ta ga ta kawo waɗannan 'yan wasa domin ƙara ƙarfin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta sayi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, Bernardo Silva, wanda ɗan wasan yake da buri na bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta ce ba ta sayi ɗan wasan ba domin kuwa tana fama da rashin kuɗi, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi wa ɗan wasanta farashin miliyan 60 ga duk ƙungiyar da take son ɗauka, kamar yadda ta bayyana. A nan kuma a wani rahoto da ke bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har yanzu na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma ɗan ƙasar Argentina Paulo Dybala, duk da ana ganin ɗan wasan zai kai Euro miliyan 11 domin sabunta kwantiraginsa ga duk ƙungiyar da take son ɗaukarsa, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma ɗan wasa Frenkie de Jong ya tabbatar da cewar baya wani shiri na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk da wasu rahotanni da suke danganta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma Frenkie de Jong ya ce baya shirin barin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain wato Barcelona, kamar yadda wani rahoto ya bayyana.